Sunaye mabambanta dan a aibata mu, dan mutane su ƙi mu, dan kaza dan kaza, amma nan ba zai hada komai ba. Menene ba a gaya wa annabawa ba? Amma a yau kowa so yake jingina da su don ya ci arzikinsu. Da za a dawo maka da rayuwarsu a lokacin da suke raye, ka ga tsangwamar da aka yi musu, ba za ka je inda suke ba. Duk mai gaskiya haka yake, lokacin da yake raye ba mai son sa sai shi, sai ire-irensa. Amma da ya mutu fa, dan Allah ya nuna hanyar ita ce, sai masoya kuma su biyo baya. Yanzu yau muna ta alfahari da malamanmu na kusa-kusa, malam wane, malam wane, malam wane. A dawo maka da tarihin rayuwarsa lokacin da yake da rai, ka ga yayi. Akwai lungunan da ba ya iya shiga a garin, ba ya iya shiga. Allah ya ji kan Malam Jafar da Rahama, muna garin Kano, muna tare da shi a Usman bin Affan. Wallahi akwai lungunan da duk yadda ka kai da sonsa, in ka kawo masa gayyata ba zai shiga ba. Zai gaya maka lungunan nan akwai matsala, saboda muna da makiya a wajen, muna da magauta a wajen. Amma a yau da Malam Jafar zai dawo, ba lungun da ba zai shiga a Kano, ba lungun da ba za a bashi fili ma ya gina gida ba in yana so. To wannan fa wai ƙaramin alhaki kenan kusa kusa. Ka karanta tarihin annaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya kai shi masoya a Makka. Duk mutanen Makka suka haɗa baki suka ce sunansa Aminu, amintacce. Amma yana cewa Allah ɗaya ne, gidansa na kansa sai da ya gagare shi zama a Makka. Korarsa suka yi, makirci suke masa, ya za su yi su kashe shi. Saboda haka ɗabi'ar tauhidi yake. Kar ka ɗauka wai zaka ce Allah ɗaya ne ka zauna lafiya. Ba a taɓa ba, kuma ba za a taɓa ba. In takamar ka Allah yana son ka, san da yake ma bai kai na annabi ba. Amma da ya ce Allah ɗaya ne, sai da ya haɗa shi da magauta, saboda ɗabi'ar haka take. To kuma annabin sai ya fasa dan masoya su dawo, dan followers su dawo. In za ka so ka so, in za ka ƙi ka ƙi, Allah ɗaya ne. Allah ba yi da abokin tarayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abokin tarayya Allah ba ne ba. Fakewa kake da wannan dan ka ce shehunnanka, mun gane tuntuna an yi walƙiya, mun gane ƙarya kake yi, shimfiɗa kake yi dan ka samu gindin zama na shirka, na ka allantar da shehunnanka. Amma wallahi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba.